Sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Ibn Abbas, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ɗayan mu yakan ji wani abu a ransa wanda da a ce ya furta wannan abin gara ya ƙone ya zama bakin gawayi, sai ya fi masa sauƙi da ya faɗi maganar da take yawo a zuciyarsa saboda girmanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kukan ji haka? Wato kukan ji girman abin a ranku? Suka ce, eh ya Rasulullah, mukan ji haka. Annabi ya ce, zaka sarihul iman, wannan tsantsar imani ne a zuciyarku. A wani gurin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Na gode wa Allah da ya tsayar da kaidin shaidan akan waswasin kadai. Wato ba zai iya yin wani abu da ya wuce waswasin ba. Saboda haka shaidan haka yake tare da dan adam. Abdullahi dan Abbas ce shaidan haka yake a gurfana akan zuciyar dan adam. Ya gurfana akan zuciyar dan adam. Ce idan dan adam ya gafala, ya watsi da ambatan Allah, to shikenan sai ya shiga masa waswasi. Idan kuma ya ambacin Allah sai ya bace. Idan ya zo masa ta fuskar shubha, ya ga nan ma bai nasara ba, sai ya zo masa ta fuskar haramun kuma. Sai ya zo ya nuna masa ya riƙa aikata haram, ai Allahu gafurur rahim ne, Allah mai yawan gafara ne, in ka nemi gafara Allah zai yafe maka. To ta nan zai shigo masa. Idan addinin mutum ya zanto kakkarfa ne, ya ratsa zuciyarsa, shi ɗan bai yi nasara ta nan ba, to sai kuma ya zo masa ta fuskar aikata makaruhi. Sai ya zo nuna masa, to ka riƙa yin abubuwan da aka ce makaruhi ne mana, ai makaruhi an ce ba yin ka banza barin ka banza. Saboda haka sai ya zo masa ta wannan fuskar. Dan saboda da zarar yayi nasara daga kan gaba, to zai ja shi zuwa gaba ta gaba ne. Haka shedan yake. Idan ya kasa yin, in ya samu yayi nasara ta fuskar makaruhi, to zai ja shi ne zuwa ga sagairul dhunub, ƙananan laifuka. Idan ya ga yayi nasara a nan, to kuma zai ja shi ne zuwa ga kaba'ira. Idan ya ga yayi nasara a nan, to zai ja shi ne zuwa kuma ga kafirci. Haka yake. Saboda haka in bai ci nasara ta nan ba, to zai sake bullowa ta wata ƙofar. Shine ma'anar fadar Allah subhanahu wataala da yake gaya mana abin da shi ɗin ya faɗa a gabansa, na cewa zan zo musu ta gabansu, ta bayansu, ta hagu, ta damansu da hagu. Wato zai zo maka ta hanyoyi daban-daban. Da haka babu abin da zai ceci bawa daga shaidan sai yawan ambatan Allah. Mutum ya zama mai gaskiya tsakanin shi da Allah, ya zama mai gaskiya, ya yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala koyaushe. Da ambatan Allah ne ake cin nasara akan shaidan. Hadisi ya tabbata daga Al-Harith al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abubuwa biyar. Cikin biyar ɗin ne yake cewa ina umartan ku da yawan ambatan Allah. Saboda misalin mai yawan ambatan Allah ce kamar mutum ne da makiyansa suka biyo shi a guje, suna ƙoƙarin cin masa su halaka shi. Sai ya samu wani kanuwa mai ƙarfi sai ya shiga ciki ya rufe. Kaga ya samu kuɓuta daga gare su. Ya ce to haka wanda yake yawan ambatan Allah yake samun kuɓuta daga shedan. Saboda ka yayin da ka zama mai yawan ambatan Allah, to shikenan shedanu za su gudu su barka. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Dai zaka ambaci Allah to ba za su zauna tare da kai ba. Shine abin da Allah subhanahu wataala ke cewa min alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Alwaswas alkhannas shine mai waswasi mai kuma ɓoyewa. Yayi waswasi ya ɓoye. Me zai sa yayi waswasi? Idan ya ga mutum cikin gafala, cikin rabkanwa, sai ya masa waswasi. Yayin da ya dawo jira ambatan Allah, to lokacin kuma sai ya nemi, sai ya noke. Shi yasa duk sanda ya zo maka da wani abu na waswasi, ambaci Allah, shikenan zaka samu kuɓuta daga sharrin shaitan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu azkar, ambatan Allah a wurare daban-daban. Kusan babu wani ɓangare na rayuwar dan adam da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna wani abu na faɗa na ambatan Allah ba. Saboda haka ko me za mu yi Musa Allah subhanahu wataala a ciki, da san tsakaninmu da Allah akwai gaskiya, to nan ne za mu yi nasara daga wannan babban maƙiyin namu.
Wanda babu wanda ya kuɓuta daga gare shi. Idan annabawan Allah ma yana kawo musu farmaki, to ina ga waɗanda ba annabawan Allah ba. Kuma haka yake tun lokacin da aka halarci Annabi Adam, kuma haka Allah ya bashi wannan damar har zuwa tashi alƙiyama. Kuma kowane ɗan adam yana tare da nashi shaiɗanin da yake bin shi tare da shi duk inda ya sa kafa. Ma minkum min ahadin illa wa ma'ahu qarin. Haka annabi ya ce babu ɗaya daga cikin ku face akwai shaiɗan tare da shi. Saboda shi kuma zai ta masa umarni ne da mummunan aiki, ba zai taɓa masa umarni da kyakkyawan aiki ba. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Shi abin da yake umarta ku da shi mummunan aiki ne da alfasha, ku riƙa yin maganganu na ƙarya kuna danganawa Allah. Saboda aikin shedan kenan. Babu abin da zai kuɓutar da mu sai gaskiyar mu tsakaninmu da Allah, da yawan ambatansa, da yawan zikirinsa ba dare ba rana a duk cikin al'amuranmu. Allah subhanahu wata'ala kai mana tsari daga shaidanu na mutane da aljanu. Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ka yi mana maganin su. Duk wasu abubuwa da suka fi ƙarfinmu, Allah ka yi mana, ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana tallafi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu. Abubuwan.